ألف لام ميم. تلك آيات الكتاب الحكيم هدى ورحمة.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله زام دورا أكن درسمنا تفسير القرآن من جرمة أتكين سورة الملك. Jiya mun kwana ƙarshen aya ta 15. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki, huwa allazi ja'ala lakumul arda zalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Allah shine wanda ya sanya muku wannan ƙasa horarriya, ma'ana ya shimfiɗa wannan ƙasa wadda muke rayuwa a kai, ya samar mana da hanyoyi, ta zama hanyar samun abincinmu, ta zama hanyar samun gidajenmu, ta zama hanyar samun hanyoyin gudanar da rayuwarmu. Allah ya ce famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi. Allah ya ce ku yi tafiya a sasanninta, ku kai ku kawo. Allah ya ce domin ci daga arzikin Allah. Wa ilaihin nushur, amma dai ku san tara ku da tattara ku da mai da ku zuwa ga Allah subhanahu wata'ala yake. Duk yadda muka yi zirga-zirga, duk yadda muka kai muka komo, wannan zirga-zirgan akwai ran da zai zo ƙarshe. Shine ran da za a haɗa mu a maida mu zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Allah ya sa mu dace. Yau za mu tashi a farkon aya ta 16. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce,
Bismillahir Rahmanir Rahim. Amintum man fis samaa'i an yakhsifa bikum al-ardha fa idha hiya tamur.
Allah madaukakin sarki ya ce, a amintum, shin kun amince? Man fis sama'i, wadda ke sama, wa kenan? Allah. Allah yana sama, saman sammai duka. Annabi ya ce, ala ta'manuni wa ana aminu man fi sama ya atini khabaru sama sabahan wa masa'a. Annabi ya ce, yanzu ba da ku aminta da ni ba, alhalin ni aminin wadda yake sama ne, ma'ana Allah ma ya aminta da ni. Ya tambayi wata kuyanga, ya ce mata, ke Allah na ina? Ta ce yana sama. Annabi ya ce ku yanta wannan kuyangar, mu'mina ce. Allah ya ce, a amintum man fi sama'i an yakhsifa bikumul arda. Allah ya ce kun aminta wadda ke sama, ma'ana Allah ya kisfe ƙasa da ku, fa idza hiya tamur, kawai sai dai ku ji tana jijjiga, tana tsagewa, kuna fadawa. Allah ya ce kun amince da haka? Jama'a muna fahimta? Babu hanyar da Ubangiji Ba zai iya biyar da kai ba. Ya baka aminci ne, ya baka lafiya ne, ya baka zama lafiya ne, ya samar maka da hanyar walwalar rayuwa domin ka samu ƙarfin gwiwa na yin bauta. Amma in ma ka ce ba da ka bi Allah ba, to kuma ba za ka iya gagaran Allah ba. Jama'a, muna fahimta? Allah ya ce ku yi imani, ku ba da gaskiya, ku miƙa wuya, ku yi biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya ce ko kuma kun amince Allah ya kisfe ƙasa da ku a shafe ku. Jama'a, mun fahimta? Akwai waɗanda an shashafe su, an rurrubta ƙasa da su, an kisfe ƙasa da su. Daga cikinsu akwai ƙaruna. Allah ya ce wa Adan wa Samuda wa qad tabayyana lakum min masakinihim.
وقد تبين لكم من مساكنهم وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين. وقارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين.
Fa kullan akadna bi dhanbi.
فكلا أخذنا بذنبه، فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا.
وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Allah ya ce wa Adan wa Samuda, Allah ya ce da Adawa da Samudawa, Allah ya ce duka mun aika musu manzanni su je su kira su zuwa ga Allah. Wa kad tabayyana lakum min masakinihim, Allah ya ce ai ya bayyana gare ku wa'yansu sassa na gidajensu, ga sunan kuna bi kuna gani. Wa innakum latamurruna alaihim musbihina wa billayl afala taqilun.
عليهم مصبحين وبالليل أفلا تعقلون.
Allah ya ce wa innakum latamurruna alaihim musbihina wa billayl, Allah ya ce ai kuna bi ta kansu safiya da marici, da safe kukan wuce, da daddare kukan zo ku bi. Afala taqilun? Allah ya ce ba da ku hankalta ba. Wa Adan wa Samuda wa qad tabayyana lakum min masakinihim, Allah ya ce gidajensu ai ya bayyana gare ku, ga gidan Adawa kuna gani, ga gidan Samudawa kuna gani, ga wadi na Adawa, ga gidajen Samudawa. Daga ganin gidajen ku kun san ba ku kuka kera irin waɗannan gidaje ba. Wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, Allah ya ce shaydan sai ya ƙayatar musu da munanan ayyukansu, abin da duka sabon Allah ne, kafirce ma Allah ne, sai ya ƙayatar musu da wannan ayyukan, sai suka tsunduma a cikinsa. Fasaddakum anis sabil, sai ya kange su gabarin bin tafarkin Allah. Wa kanu mustabsirin, Allah ya ce suna da basiran da za su iya gane gaskiya. Allah ya ce kawai taɓewa ce ta tabbata a kansu. Jama'a, mun fahimta? Allah sai ya ce wa Qaruna wa Fir'auna wa Haman. Allah ya ce ga Qaruna, ga Fir'auna, ga Hamana. Walaqad ja'ahum Musa bil bayyinat, waɗannan mutane Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya je musu da hujjoji bayyanannu. Fastakbaru fil ardi, sai suka yi girman kai a bayan ƙasa, suka ƙiyarda da saƙon da Annabi Musa ya je da shi daga wajen Allah. Allah ya ce wa ma kanu sabiqin, Allah ya ce ba su tsere mana ba. Allah ya ce mun cin musu. Fa kullan ay fa kullu wahidin minhum, Allah ya ce kowane ɗaya daga cikin su akarna bi zambihi, mun kama shi da irin laifinsa. Faminhum man arsalna alaihi hasiba, Allah ya ce daga cikinsu akwai wadda muka turo musu guguwa ta bala'i wacce take ɗauke da tsakuwa a cikinsa, su ne Adawa. Wa minhum man arsalna alaihi hasiba wa minhum man akazathu sayhatu, Allah ya ce akwai wadda tsawa ta halakar da su, su ne Samudawa.
Wa minhum man kasafna bihi al-ardh, daga cikin su akwai wadda muka kisfe ƙasa da shi, muka nitsar da shi, inji Allah, shine Karuna. Wa minhum man agraqana, Allah ya ce daga cikin su akwai wadda muka nitsar a cikin ruwa, Fir'auna da Hamana. Allah ya ce wa ma kana Allahu liyazlimahum, Allah bai musu haka don ya zalunce su ba, walakin kanu anfusahum yazlimun. Allah ya ce su suka zalunci kansu da kansu. Jama'a mun fahimta? To Karuna kisfe shi akai a cikin ƙasa, da shi da dukiyarsa, da shi da abin da ya mallaka, da shi da gidansa, duka Ubangiji ya burma su a cikin ƙasa. A suratul Qasasi, fa kharaja ala qaumihi fi zinati.
فخرج على قومه في زينته قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم. وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقاها إلا الصابرون. فخسفنا به وبداره الأرض فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين. وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس يقولون ويكأن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر لولا أمن الله علينا لخسف بنا ويكأنه لا يفلح الكافرون.
Allah ya ce fa kharaja ala qaumihi fi zinati. Allah ya ce wata rana Karuna sai ya fito cikin mutanensa, ya caɓa ado, an yi hawa irin na ƙasaita. Mahaya ga su da kowane irin abin da ake buƙata na hawa na ƙasaita, domin shi mai kuɗi ne. Allah da kansa ya ce Karuna mai kuɗi ne, kun ga ai mai kuɗi ne. Fa kharaja ala qaumihi fi zinati. Allah ya ce wata rana Karuna sai ya fito a cikin mutanensa, an yi fita, an yi ado, an yi hawa irin na ƙasaita. Ka duba tafsirai, za a ce maka daga hannun dama mahaya ne wadda suke haye akan abu kaza, ga irin shiga, ga irin ado, hannun dama ga irin mahayan, ga irin abin da aka musu shiri, baya, gaba, ga zagage irin yadda ake tafiya a cikin tsabar dukiya na fitan hankali. Qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya, Allah ya ce sai waɗanda damuwar su rayuwar duniya suna ganin fitowar Karuna sai suka ce ya laita lana mithla ma utiya Qarun, suka ce kaitonmu ina damu ma a ba mu mu samu irin dukiyar Karunan nan. Kasan wani ko mota ya ga ta wuce sai ya ce with the time, with time, with time. Jama'a mun fahimta? Ya laita lana mithla ma utiya Qarun, suka ce kaitonmu ina ma da a ce mu ma muna da irin abin da aka ba wa Qaruna, innahu ladhu hazzin azim, suka ce Qaruna yana daga cikin masu babban rabo. Ka san a duniya inda ka samu kuɗi sai a ce ka sha kwana. Wallahi samun kuɗi ba shi ba ne shan kwana, ba shi ba ne shan kwana. Tauhidi shine shan kwana, riƙe sunna shine shan kwana. Ka tsaya ka yi addini tsakaninka da Allah, wallahi shine shan kwana. Innahu ladhu hazzin azim, suka ce Karuna yana daga cikin masu manya-manyan rabo. Wa qala allazina utul ilma, Allah ya ce sai waɗanda Allah ya ba su ilimi, masu aiki da iliminsu, malamai daga cikinsu, sai suka ce musu wailakum, suka ce kaitonku, da suka ji waɗannan suna faɗan abin da suke faɗa. Thawabullahi khairun liman amana wa amila saliha, suka ce ai ladan da Allah yayi tanadi ga wanda yayi imani kuma ya tsaya yayi aiki mai kyau shine mafi alkhairi akan abin da aka ba mu karo.
Suka ce musu kaitonku, sawabullahi khairun liman amana wa amila saliha. Sakamako da Allah yayi tanadi ma waɗanda suka yi imani suka yi ayyukan ƙwarai shine mafi alkhairi. Wa ma yulqaha illa sabirun, ba wadda ake datar da su da haka sai waɗanda suka yi haƙuri a wajen bin Allah. Allah ya ce fakasafna bihi wa bidarihi al-arda, sai muka kisfe ƙaruna da gidansa da dukiyansa duka a cikin ƙasa. Wa ma kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah. Allah ya ce aka rasa wata jama'a da za ta taimaka ma ƙaruna lokacin da za mu halakar da shi da dukiyarsa koma bayan Allah. Wa ma kana minal muntasirin. Allah ya ce ƙaruna kuma baya daga cikin waɗanda za su iya taimaka ma kansu da kansu. Wa asbaha alladhina tamannaw makanahu bil amsi yaqulun. Allah ya ce sai aka wayi gari waɗanda ajiya suke fatan matsayin ƙaruna suke cewa da a ce muna da irin abin da ƙaruna yake da shi, sai aka wayi gari suna cewa wai ka annallaha yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdir. Suka ce cabbi, tabbas haka Ubangiji ke shimfiɗa arziki malala ma wanda yake so daga cikin bayinsa, ya kuma kame ta ga wanda yake so. Laula an manna Allahu alaina lakasafa bina. Suka ce in ba dun Allah ya mana baiwa ba, ya taimake mu da waɗannan malamai 'yan arziki, lakasafa bina, da an kisfe hadda mu. Wai ka annahu la yuflihul kafirun. Allah ya ce kafirai ba su rabauta. An halakar da shi, an halakar da shi. Kuɗi ne, ƙazazumin mai kuɗi ne, ƙazazumin mai kuɗi ne. Jama'a mun fahimta? To shine Allah subhanahu wata'ala yake ce mana a amintum man fis sama'i an yaksafa bikum al-ard. Shin kun aminta wadda ke sama, ma'ana Allah, ya kisfe ƙasa da ku, a ruguza ƙasan, a batar da ku a ciki? Fa idza hiya tamur. Allah ce kawai sai dai ku ji tana jijjiga, tana tsagewa, kuna fadawa. Zai yi ko ba zai yi ba? An taba yi ko ba a taba yi ba? An taba yi. An taba yi. Ba abin da Allah bai iya ba. Ba abin da Allah bai iya ba. Ba abin da Allah bai iya ba. Sai ya sake cewa am amintum man fi sama.
أأمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير.
Allah ya ce am amintum man fi sama'i, ko kun amince wadda ke sama, wato Allah, an yursila alaikum hasiba, ya turo muku guguwa mai ƙarfi da take ɗauke da tsakuwa. Jama'a mun fahimta? Fasata'lamuna kaifa nadir. Allah ce da sannu za ku san yaya gargaɗi na yake. Idan mai wa'azi ya zo yi maka wa'azi, aka ce ma ka bari ka ki ka bari, ka bari ka ki ka bari, aka ce ka yi ka ki ka yi, to shi mai wa'azin Allah ya ce mishi iya aikinsa kenan ya tafi abunsa. Allah ya ce shi zai yi maganinka da kansa. Zai iya ko ba zai iya ba? Zai iya. Am amintum man fi sama'i an yursila alaikum hasiba. Allah ya ce ko kun amince wadda ke sama ya turo wata guguwa mai ƙarfi wadda take ɗauke da duwatsu a kanku. Allah ya ce haka kuke so. Allah ya ba da misali da labari wurare da yawa yadda idan mutane suka shiga halin ƙaƙanikayi, wa idza massakum ad-durru fil bahri.
وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه فلما نجاكم إلى البر أعرضتم وكان الإنسان كفورا. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم جانب البر أو يرسل عليكم حاصبا ثم لا تجدوا لكم وكيلا.
Sake ayoyin nan arama. Wa idza massakum ad-durru fil bahri.
وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه فلما نجاهم إلى البر أعرضتم وكان أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر أو يرسل عليكم حاصبا ثم لا تجدوا لكم وكيلا؟ أم أمنتم أن يعيدكم فيه تارة أخرى فيرسل عليكم قاصفا من الريح فيغرقكم بما كفرتم ثم لا تجدوا لكم علينا به تبيعا.
Allah madaukakin sarki ya ce wa idza massakum ad-durru fil bahri dalla man tad'una illa iyya. Allah ya ce idan hadari da tsautsayi, wata cutarwa ta riske ku a cikin teku, duk abin da kuke kira koma bayan Allah, Allah ya ce sai ya bace muku, sai ku dawo Allah kadai shi kuke kira. Jama'a, mun fahimta? Idan jirgin ruwa yayi lodi, an ɗebi fasinjoji, jirgin sama yayi lodi, an ɗebi fasinjoji, wani dama harkar kasuwa yake, jirgin nan na tafiya yana tunanin yaushe kayansa zai iso, yaushe da a haɗa mishi kuɗinsa, riban nawa zai samu. Wani yana ɗoki yana marmari ya koma gida ya ga 'ya'yansa, wani yana ɗoki yana marmari ya koma ya ga abokan arzikinsa. Ana samun haɗari a sama, jirgin ruwa iska na fara kaɗa shi a cikin ruwa. Allah ya ce kowa sai ya manta da kowa. Allah ya ce sai ya dawo ni kaɗai kawai yake kira. Mai tunanin kasuwa, Allah ya ce sai ya daina ya dawo yana Allah, Allah, Allah. Mai tunanin 'ya'yansa sai ya daina, sai ya dawo yana Allah, Allah, Allah. Wadda yake riƙe wani abin bauta koma bayan Allah, yake kiran wani abin bauta koma bayan Allah, yake da wani da yake ganin zai cece shi koma bayan Allah, Allah ya ce duka kowa sai ya mance da su, sai a dawo kawai ni kadai ake kira, Allah, Allah, Allah. Haka ne ko ba haka ba? Allahu akbar. Wa idza massakum ad-durru fil bahri dalla man tad'una illa iyya falamma najjakum ila al-barri. Allah ya ce to da zaran na tseratar da ku, Allah ya tseratar da ku zuwa kan tudu, yanzu kowa ya sauka a jirgi lafiya, ya shiga gidansa lafiya, ya isa cikin gari lafiya, a arattum, Allah ce duk sai ku bijire ku koma kan sabon Allah. Wa kana al-insanu kafura. Allah ce dan adam na da yawan kafirci da butulce ma Allah. Afa amintum an yursila, afa amintum an yaksifa bikum janibal bar. Allah ya ce to kuna so in nuna muku wani abu ne, shine na kisfe ku akan tudu. Abinda kuke tsoro a ruwan kuka saduda, abinda kuke tsoro a jirgin sama kuka saduda. Allah ya ce kuna so in nuna muku irin shi ne akan kasan a cikin gidajenku? Zai iya ko ba zai iya ba? Mutum ne sai ya ga kamar kasada ne take kawai a cikin jirgin ruwa ko a jirgin sama, ko in ya shiga mota yana ganin in yana tafiya a ƙasa a anguwansu. Allah ya ce duk ɗaya ne. Duk ɗaya ne ko ba duk ɗaya ba ne? Afa amintum an yaksifa bikum janibal bar. Allah ya ce kuna so Ubangiji, kun aminta Ubangiji ya kisfe sashin da kuke akan tudun ne? Aw yursila alaikum hasiba, ko ya turo muku guguwa ta iska a cikin gidajenku? Irin iskar da ta yi tangal-tangal da jirgin ruwan, Allah ya ce wannan iskan zan iya turo shi har cikin gidajenku. Zai iya ko ba zai iya ba? Ya zo ma. Aw yursila alaikum hasiban summa la tajidu lakum wakila. Allah ya ce kuma ku rasa wadda za ku dogara da shi, ku rasa wadda zai taimake ku. Am amintum an yu'idakum fihi taratan ukra. Allah ya ce to in kuna gani a gidajen kuma ba zan iya turo guguwa ko na burma ƙasa ku fada ba, Allah ya ce ai zan iya mai da ku cikin jirgin ruwan. Jama'a, mun fahimta? Idan jirgin sama yayi tangal-tangal, ka tsinke, ka yi addu'a da ikilasi, ka roki Allah shi kaɗai, bayan ka sauka a airport ka dawo gida, sai ka koma kan shegantaka, ko jirgin ruwa ya kada za a kife, aka yi ta kiran Allah, bayan jirgi ya daidaita an sauka kowa ya dawo gida, aka koma kan sabon Allah. Allah ya ce ni fa abin da ya faru a cikin ruwan zan iya kawo muku shi a cikin gida. Allah ya ce idan ma ban burma ku ba, sai na turo guguwa mai ƙarfi. Allah ya ce ta ruguza ku, ta ɗaiɗaita ku.
Allah ya ce in kuna ganin haka ba zai yiwu ba, Allah ya ce ba zan iya mai da ku cikin jirgin saman ko cikin jirgin ruwan. Zai yiwu ko ba zai yiwu ba? Ai da kanka ma za ka je ka sayi tiket, da kanka za ka sayi tiket ka sake shiga. Allah ya ce to za mu sake haɗuwa a jirgin ruwan. Jama'a mun fahimta? Aw yu'idakum fihi taratan ukra, ko ya maida ku a karo na daban, aw yursila alaikum kasifan min ar-rihi, ko ya turo muku wata iska mai ƙarfi wadda za ta markaɗa komai, summa la tajidu lakum alaina bihi tabi'a. Allah ce kuma ku rasa wadda zai zo ya tsaya muku, dan me yasa nan muku haka? Wai idan ya kashe ku duka, in ya kashe ku duka, Allah ya ce ba wani lauya da ya isa ya zo ya ce shi zai yi rubutu me yasa aka muku haka. Allah ya ce babu. Ba ku ji yadda ya masu mudawa ba? Lokacin da suka je za su kashe raƙumar Annabi Salihu, Annabi Salihu ya ce musu fa raƙumar Allah ce, raƙumar Allah ce. Raƙuma ko ta gwamnati ka kashe ai akwai matsala. Allah ya ce fa kazzabuhu fa aqaruha.
فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها.
Allah ya ce fa kazzabuhu fa aqaruha, suka ƙaryata manzonsu Annabi Salihu alaihi salatu wasalam, fa aqaruha, suka soke raƙumar. Allah ya ce fa damdama alaihim, Allah sai yayi dandaka a kansu, aka kashe su, aka markaɗe su, bi zambihim, saboda laifinsu, fasawaha, aka raba ta daidai akan kowa. Allah ya ce kuma wala ya khafu uqbaha, Allah bai tsoron me zai biyo baya. Ko akwai wani abu da zai biyo baya? Allah in ya kashe babanka ba sai haƙuri ba? Akwai wani abu da zai biyo baya? Allah ya ce wala ya khafu uqbaha, Allah bai tsoron me zai biyo baya. Shi yasa ko shugaban kasa ne ya mutu kawai sai dai ya ji a mai sallah, ba wani abu da zai faru. Ko akwai wani abu? Babu abin da zai faru, sai dai a gode ma Allah. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce summa la tajidu lakum alaina bihi tabi'a, ba za ku taba samu wanda zai bi muku kadin me yasa na markaɗa ku ba. Allah ya ce babu. Jama'a mun fahimta? To Allah ya kikkisfe, ya kikkisfe, ya kikkisfe, ya turo guguwa da iska akan al'ummomi da yawa. Yanzu muka karanta Adawa, falamma ra'awhu aridan mustaqbil awdiyatihim.
رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم كذلك نجزي القوم المجرمين.
Lokacin da Annabi Hudu alaihi salatu wassalam yayi ta kiransu zuwa ga Allah, ba abin da bai gaya musu ba. Ƙarshe suka ce ma Annabi Hudu, fa'atina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin. Suka ce mishi idan kai manzo ne na gaskiya, Allah ne ya aiko ka, duk abin da Allah zai mana ya mana, ba za mu yi ba. Fa'atina bima ta'iduna, abin da kake alƙawarta mana cewa in ba mu yi imani ba za a mana, to ka zo mana da wannan abun, ba da a yi imanin ba. Qalu sawa'un alaina aw asta am lam takun min alwa'izin.
سواء علينا أوعظت أم لم تكن من الواعظين.
Qalu suka ce mishi sawa'un alaina, mu fa daidai ne akan mu, aw asta am lam takun min alwa'izin, kai wa'azi ko kar kai duk ɗaya, wa'azin ka bai dame mu ba. Kuma da kake cewa idan ba mu yi imani ba za a mana azaba, za a mana azaba, suka ce Hudu ka kalle mu da kyau, yanzu kai kaga mun yi kama da wadda za a kama azabtar da su, ka san katti-katti dankara dankara ne. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ade.
ألم تر كيف فعل ربك بعاد.
Allah ya ce baka ga yadda Ubangijinka yayi da Adawa ba?
إرم ذات العماد.
Iramawa, Allah ya ce zatul imad, wadda suke da diri da kira.
التي لم يخلق مثلها في البلاد.
Allati lam yukhlaq misluha fil bilad, wadda ba a halicci irin su ba a cikin garuruwa. Zabga zabga ne, Suka ce ma Annabi Hudu alaihi salatu wassalam, mu da zaka nuna mana ma inda Allah kan yake, kaga yadda da mu yi da shi. Suka ce ma Annabi Hudu, man ashaddu minna quwwa.
فأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون.
Wa amma adun fastakbaru fil ardi bighairi alhaqqi. Adawa, Allah ya ce sun yi girman kai a bayan ƙasa ba tare da dalili ba. Wa qalu, suka ce, man ashaddu minna quwwa, wai waye yafi mu ƙarfi da zai iya kama mu ya mana azaba? Allah ya ce awalam yarau anna Allah allazi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa. Allah ya ce to su ba su yi nazari ba, Allah da ya halicce su yafi su ƙarfi. Idan Allah zai yi ka mai ƙarfi, sai ya yi ka ka fi shi ƙarfi. Hankali lafiyayye zai kawo wannan tunanin? Jama'a mun fahimta? Suka ce fa'atina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin, ka zo mana da duk abin da za ka zo mana da shi idan kana cikin masu gaskiya. Qala innamal ilmu indallah. Yace yaushe za a zo da azaba, a saukar muku da azaba? Yace wannan al'amari ne na Allah, ni bata shafe ni ba, al'amari na ba ne saukar da azaba, aiki na wa'azi. Innamal ilmu indallah wa uballighukum ma ursiltu bihi. Yace ni dai ina isar muku da abin da aka aiko ni da shi ne kawai, iya aiki na kenan. Fa zakkir innama anta muzakkir. Allah ya ce kai wa'azi, iya aikin ka wa'azi. Abinda Ubangiji ya aiko ni da shi, shi nake isar muku. Walakin ni arakum qauman tajhalun. Yace sai dai na lura ku mutane ne da kuke jahiltan al'amura. Me a ciki don an ce ka kadaita Allah da bauta, zaka ce a zo maka da azaba? Allah yana wasa da wani ne? Suka kafirce, suka juya baya, kwatsam kawai rannan sai ga azaba. Falamma ra'awu aridan mustaqbila awdiyatihim, lokacin da suka ga azabar ta gangamo kamar hadiri, wata iska ce mai ƙarfin musifa ta gangamo ta nufo wadinsu. Kalu, sai suka ce hadha aridun mumtiruna, suka ce ga ruwa na zuwa, yau da mu samu ruwa. Allah ya ce bal huwa masta'jaltum bihi. Allah ya ce ba ruwa ba ne, abin da kuka ce a zo da shi din shine yake zuwa. Rihun, Allah ya ce wata iska ce, guguwa ce, fiha azabun alim, wadda a cikinta akwai azaba mai raɗaɗi. Tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha, tana markaɗa duk abin da ta bi kansa da izinin Ubangiji. Fa asbahu la yura illa masakinuhum. Allah ce sai aka wayi gari ba abin da kake gani na adawa ko labarin adawa. Allah ya ce kawai sai gidajensu. Kazalika najzil qaumal mujrimin. Allah ya ce haka muke saka mujrimai. Gidajen ma an bar su ne don ku ɗauki wa'azi. Allah ya ce ba wa fi adin iz arsalna
وفي عاد إذ أرسلنا عليهم الريح العقيم.
Allah ya ce wa fi adin, game da al'amarin adawa, iz arsalna alaihimur rihal aqim. Allah ya ce mun tura musu wata guguwa. Allah ya ce da ba ta ɗauke da arziki. Ma tazaru min shay'in
ما تذر من شيء أتت عليه إلا جعلته كالرميم.
Ma atat alaihi min shay'in illa ja'alatu karrami. Babu wani abu da iskan take bi ta kansa face ta mai da shi kaman karmami. An nike shi, an markaɗe shi. Iskar kwana 7.
سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية فهل ترى لهم من باقية.
Allah ya ce sakharaha alaihim sab'a layalin. Allah ya hore wannan iskan, ma'ana ya sako wannan guguwan a kansu sab'a layalin, dare 7, wa samaniyata ayyamin husuma, da kuma ini 8. Allah ya ce wadda ba su ɗauke da alkhairi. Kaga cikakkun kwana 7 kenan. Da guguwar ta shigo ta fantsama cikinsu, Malamai suka ce da suka ga wannan guguwan sai suka runtuma a guje. Mutum na gudu, iskar na bin shi, yana gudu, can an jima sai ku ga ya fara rabuwa da ƙasa kamar yadda jirgin sama ke tashi. Sai ta cilla shi, sai ta ɗaga shi iya ƙarewar gani, sai ta sako shi, dama ƙato ne, idan ya faɗo sai kansa ya tsinke, sai ta ɗauki uwar gidansa ya ta tashi da ita. Ai ba rana ɗaya aka zo aka yi guguwan aka kashe su ba, gida-gida ta dinga shiga, gida-gida. Sakaraha alaihim sab'a layalin wa samaniyata ayyamin husuma. Allah ya ce fataral qauma fiha sar'a, zaka ga mutane jama'a a zuzzube matattu a cikin garin, ka annahum a ajazu naklin khawiya. Allah ya ce kai ka ɗauka kututturun dabino aka kayar. Allah sai ya ce fa hal tara lahum min baqiya. Allah ce ka sake ganin wani sauran adawa a duniya? Allah ce na kashe su duka daga A to Z, duka Allah ya daga su a duniya. Hal tuhissu minhum min ahadin aw tasma'u lahum rikza?
هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا؟
Allah ya ce ka taba jin duriyan wani? Hal tuhissu minhum min ahadin, ka taba jin duriyar wani? Irin magana maganan nan haka, ko a wani channel haka, a ce ai ta wajen China China ko India India nan akwai yan adawa guda biyar. Allah ce ka taba ji? Fa hal tara lahum min baqiya? Allah ya ce kaga sauransu. Idan Allah ya zo ɗagawa ƙabilar gaba ɗaya yake kashewa. Za a bar muku abin da zai zama muku wa'azi tattare da su. Jama'a mun fahimta? To su iska aka sako musu, iska aka sako musu. Fir'auna a ruwa aka kashe shi. Fir'auna shi fir'auna tun da kake baka taba ganin kogi ya rabu ba. Ka san kaddara idan ta zo haka ne, kaddara ta riga fata. Lokacin da ya kwalalo yana so ya riski Annabi Musa, shi kuma Allah sai ya dan ƙara matso da shi ma saboda su yi balance, domin Allah na so Annabi Musa na fita a teku shi kuma ya iso bakin tekun dab da dab, domin ana so a kashe Fir'auna ne a gaban idonsu Annabi Musa. Shine ma'anan wa azlafna samman akharin.
وأزلفنا ثم الآخرين.
Allah ce sai muka dan matso da Fir'auna, shi saurin san da yake so ya saurin ma ya kasa. Allah ce sai muka dan ƙara matso da shi. Su Annabi Musa suna isa ƙarshen wancan tekun, Fir'auna da mutanensa sun iso nan. An zo faɗan ƙarshe kenan. Fir'auna kawai ya ga ruwa sai ce su faɗa, kawai sai suka faɗa, sai da suka raba ruwa tsakiya. Allah ya ce fa gashiyahum min al-yammi ma gashiyahum. Kawai Allah sai ya sake kogi, sai ga His Excellency akan ruwa, ana ta iyo, fadawa su Hamana vice president ana taɓa iyo. Fir'auna fa ya ga abun nan ba na ƙarau ba ne, ya ce amantu annahu
حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين. فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون.
Allah ya ce hatta idza adrakahu al-gharq, sai da cin ruwa ya isa kan Fir'auna. Fir'auna ya tabbatar yanzu kan ruwa zai ci shi. Qala sai ya ce amantu Annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu Isra'ila, na yi imani ba abin bauta da gaskiya sai ubangijin su Annabi Musa. Ba su ba ne banu Isra'ila? Ya ga ba abin da ba ya sani, ya ne ya sani, ya ga ba abin da ya canza, ya ce wa ana minal muslimin, ya ce na musulunta. Allah ya ce al'ana, Allah ya ce sai yanzu, the time is over. Imani akwai lokacin da yake kurewa. Allah ya ce lokaci ya kure. Al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin, kayi barnanka, ka kasance daga cikin mabarnata, ka saba ma Allah yadda kake so. Allah ya ce ba za mu karɓa ba. Fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Allah ce za mu tsamar da kai a ruwan da gangan jikinka domin ka zama abin wa'azi wa masu mulki ‘yan uwanka wa'inda za su zo a bayanka. Allah ya samu dace. To dukkan waɗannan abubuwa sun faru. Idan kisbe ƙasa ne ya faru, idan turo guguwa da iska ne ya faru, ba farau ba ne balle ka ce ba zai yiwu ba. Allah ya ce fasata'alamuna kaifa nadir, da sannu za ku san iyaye gargaɗi na yake. Sai Allah ya ce walaqad kazzaba alladhina min qablihim.
ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير.
Walaqad kazzaba alladhina min qablihim. Allah ya ce hakika waɗanda suka gabace su, kafiran Makka, waɗanda suka gabace su, waɗanda suka ƙaryata daga cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce sun ƙaryata. Ba mutanen Makka ne farau a turo manzo su ƙaryata shi ba, kafiran Makka ne farau a turo manzo su cutar da shi ba. Walaqad kazzaba alladhina min qablihim. Allah ya ce waɗanda suka gabace su sun ƙaryata, fa kaifa kana nakir. Allah ya ce to ya kaga inkari na yake. Jama'a mun fahimta? Kazzabat qablahum qaum nuhin wal ahzabu min ba'dihim.
كذبت قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعدهم وهمت كل أمة برسولهم ليأخذوه وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق فأخذتهم فكيف كان عقاب.
Allah ya ce walaqad kazzabat qablahum qaum nuhin wal ahzabu min ba'dihim. Allah ya ce ai kafin mutanen Makka su ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutanen Annabi Nuhu sun ƙaryata Annabi Nuhu. Sai ya ce wal ahzabu min ba'dihim, da kuma rundunoni da suka zo a bayansu. Rundunonin su ne irin su Adawa, su Samudawa. Kazzabat qablahum qaum nuhin wa adun wa fir'aunu dhul autad
كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الأوتاد وثمود وقوم لوط وأصحاب الأيكة أولئك الأحزاب.
wa samudu wa qaum lutin wa ashabul aika. Allah ya ce kazzabat qablahum qaum nuhin, kafin mutanen Makka su karyata Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce an karyata Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, wa adun da Adawa, wa fir'aunu dhul autad. Allah ya ce da fir'auna mai turaka, nau'i nau'i na gane azaba. Baka je da ya ga bokayen nan ba, wala usallibannakum ne ko fala usallibannakum ne?
ولأصلبنكم في جذوع النخل ولتعلمن أينا أشد عذابا وأبقى.
Ya ce musu bayan sun yi imani, za ku ɗanɗana kuɗar, zan tsire ku akan itacen dabino. Ya ce za ku gane da ni da Allahn Annabi Musa waye fi tsananin azaba. Kuma duk wannan abin fa iskanci ne. A yanzu da ya yi kalmar shahada a cikin ruwa, wani Ustaz ne bishe mai wa'azi? Dama ai ya santa. Tsabar rashin mutunci ne kawai. Wa fir'aunu dhul autad wa samudu, Allah ya ce da samudawa, wa qaumu lutin, da mutanen Annabi Lut alaihi salatu wassalam, wa ashabul aika, da mutanen Annabi Shu'aib. Allah sai ce ulaikal Ahzab, waɗannan su ne rundunoni wadda suka yi faɗa da annabawansu. Jama'a mun fahimta? Kazzabat qablahum qaumu nuhin Wal ahzabu min ba'dihim, da rundunonin da suka zo a bayansu. Wa hammat kullu ummatin bi rasulihim liya'khuzuhu, bi ma'ana liyaqtuluhu. Allah ce kowace al'umma daga cikinsu sai da ta yi yunkurin kashe annabinta. Babu daga cikinsu wadda ba su yi yunkurin kashe annabinsu ba. Wajadalu bil batili liyudhidu bihi al. Allah ya ce sun yi da'ija da ƙarya da barna don su bishe gaskiya. Fa akastuhum, Allah ya ce sai na damke su na halakar da su. Fa kaifa kana iqab? Allah ya ce ya kaga uquba ta take. Wa laqad kadzdzaba alladhina min qablihim, Allah ya ce hakika waɗanda suka gabace su sun karyata. Wannan jan hankali ne daga Ubangiji. Idan ka karyata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shine farau ba. Annabi Nuhu an karyata shi, an yi mishi barazanan kisa. Kazzabat qablahum qaum nuhin fakazzabu abadana wa qalu majnunun wasdujir. Allah ya ce kafin a karyata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutanen annabi Nuhu sun karyata shi. Wa qalu majnunun, suka ce mishi mahaukaci ne, wasdujir, suka mishi barazanan kisa. Suka ce wa'azi yanzu ba ma ba da mu saurara ba ne, a dena, a dena, ko wa'azi ko a bakin ranka. Annabi Lut, la illam tantahi ya Lutu.
لئن لم تنته يا لوط لتكونن من المخرجين.
La illam tantahi ya Lutu, idan baka hanu daga mana wa'azi ba kai Lutu, la takunanna minal mukhrajin, zaka zama daga cikin waɗanda za a fidda kai daga cikin gari ko kuma a ɗauki mataki a kanka. Wa hammat kullu ummatin bi rasulihim liya'khuzuhu. Allah ya ce kowace al'umma sai da ta yi yunkurin farma annabinta. Wannan bai sa sun daina ba, bai sa sun fasa kiran ba, Allah kuma ya yi hukunci a tsakaninsu. Duk daren daɗewa faɗa tsakanin ƙarya da gaskiya akwai hukunci ko ba hukunci? Akwai hukunci. Allah bayi barin ɓarna ta surku da ƙarya sai ya rarrabe, bayi barin maɓarnata su surke da masu gyara har sai ya rarrabe. To haka amma mutanen annabi Nuhu wa'azi, amma mutanen annabi Hudu wa'azi, amma mutanen Annabi Salihu wa'azi, amma mutanen annabi Lutu wa'azi, amma mutanen Annabi Shu'aibu wa'azi, Annabi Musa ya zo yayi wa'azi, an yi wa'azi gaba da baya ta ko ta ina, sannan Allah ya yi hukunci akai. To kai ma abin da ake gaya maka, in ka ƙaryata, ka ƙi ka bi, ko ka juya baya, an yi dubban ire-irenka, an yi dubban ire-irenka wadda sun karyata, sun juya baya, sun yi watsi da Allah, sun yi watsi da addinin Allah, sun rungumi duniya da manufofin duniya, kuma ga yadda suka yi bankwana da duniyar, ga yadda suka rabu da duniya. Jama'a muna fahimta? Duk abu da kaji a cikin Alkur'ani in ya shafi kissa ko wani hukunci ko wani bayani ko wani tsinkayarwa, iya abin da ake so shine a baka wa'azi. A in ba dun wa'azi ba, me ya haɗa ka da kissar annabi Hudu? Haka ne, me ya haɗa ka da kissar? Waɗansu dubban shekaru aka yi, amma an dawo da abin baya ne don a gaya maka abin da ya faru, me ya gaya musu, a cikin abin da ya gaya musu me suka yi aiki da shi, suwa suka yi aiki da shi, me suka ki aiki da shi, suwa suka ki aiki da shi, wadda suka yi aiki da shi me ya same su, waɗanda suka ki aiki da shi me ya same su. To kai ma idan aka zo aka maka bayani sai ka san in ka gaskata ga abin da za ka samu, in ka ƙaryata ga abin da zai same ka. Haka ne ko ba haka ba? Laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab.
عبرة لأولي الألباب.
Allah ya ce laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Allah ya ce cikin kissoshin al'ummomi da muke kissanta muku a cikin Alqur'ani, Allah ya ce akwai ɗaukan izna da darasi da wa'azi. Allah ya ce li ulil albab, amma ga masu hankali. Akwai ko babu? Akwai. Duk abin da ake so in ka ji kissar Annabi Musa, ka ji kissar annabi Yunus, ana so a cikin kissar akwai abin da zai zama maka abin wa'azi a matsayinka na mai hankali. Shi mai hankali yana ɗaukan wa'azi ne daga waninsa, yana ɗaukan wa'azi ne daga waninsa. Mai hankali bayi bari Shi ma sai ya iso wajen. Wani abu ne ya faru da wani, sai kaga ga irin ƙarshen da yayi, mummunan ƙarshe. Kai ma haka da ka bari sai wannan abun ya zo ya same ka? Bai kamata ba inda kana da hankali. Ya kamata ka kauce. Allah ya samu dace. Wa laqad kadzdzaba alladhina min qablihim. Allah ya ce hakika waɗanda suka gabace su sun ƙaryata. Fa kaifa kana nakir? Allah ya ce yaya kaga inkari na ga waɗanda ke ƙaryata annabawa da manzanni yake? Mun dai karanta duk irin ukubobi da Allah ya musu. Wannan shine martani da Allah ya yi akan kafircewa da kuma ƙaryata manzanninsa da kuma dogewa akan kafirci da sabon Allah. Allah ya tsare mu. Sai mu kwana a nan, sai gobe idan Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.